Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A tsakani da Allah, Ahmad da Isa mai Brekete Family yana buƙatar addu'ar mu talakawa, yana buƙatar mu riƙa taya shi da addu'a. A wannan bidiyon ya yi magana akan wani abu da ya faru da shi da manyan sojoji, matsalolin da suka samu. Amma bari in sa muku bidiyon tukunna ku saurari abin da yake faɗi, nan daga baya sai mu yi ƙarin jawabi a kai.
Because I help soldiers wey dem dismiss.
Yes, sir.
They go write letter to the president and commander in chief about me. Say I wan commit treason and felony. Say I gather soldier wey dem dismiss in their thousands. They no know wetin I don do with them, and they no know wetin I dey plan to do with them. If no be say DSS no be like Nigerian army, na facts dem dey work with and evidence. Dem for don kill me quietly. And if to say that thing comot, they say maybe I gather them when we wan do coup, abi we wan do something. Some of una go curse me join. Say, hey, e own don dey too much. So he gather these retired, dismissed soldiers. Some of these dismissed soldiers, they dismiss them unlawfully. Some of them lawfully. Some of them admit here, say dem do bad, but they seek for pardon. One of them talk say, if they fit forgive Boko Haram, call am repentant Boko Haram, na Nigerian army they no go forgive? E talk am, body weak me. Na so. Abi make we just pack car comot for studio. I don dey lose control.
Ordinary President mai Brekete Family ke cewa ni ɗin nan da kuke gani, sabida na taimaki ainihin sojoji, sojoji da suka kora, korarrun sojoji kenan. A manyan sojoji suka rubuta wasiƙa zuwa ga shugaban ƙasa a kaina cewa zan aikata treason and felony. A treason and felony wasu kalmoma ne na ta'addanci a gidan soji. Sojan da ake jifa da wannan kalma treason and felony su ne sojan da suka yi kisa, suka kashe mutum da gangan, ko sojojin da suka yi attempting na haɗa coup, suka yi attempting, suna ƙoƙarin juyin mulki. To su ne ake jifa da wannan kalmoma na ta'addanci a ce sun aikata ko suna son su aikata treason and felony. To shi kuma sabida ya tara sojoji waɗanda korarrun sojoji sun zauna sun yi meeting sun tattauna da su, shi ne manyan sojoji suka rubuta wasiƙa zuwa ga fadar shugaban ƙasa cewa suna zargin shi ga laifin da yake ƙoƙarin aikatawa. Kuma hukuncin wannan treason and felony ɗin shi ne idan aka kama ka da shi, ko dai a kashe ka nan take, ko kuma a je a kulle ka a kurkuku for life, a je a kulle ka ɗaurin rai da rai. To shi ne suka ce sabida kawai ya tara, ya ce na tara wannan sojoji ba su san me muka tattauna ba, ba su san me muka tsara yi ba. Haka kawai sabida sun ga na yi meeting da su suka yi min wannan sharri. Ya ce da ba don hukumar DSS tana aiki da ainihin fact ba, tana aiki ne da gaskiya da kuma shaidu, ya ce da yanzu sun kashe ni. Kuma idan suka kashe ni za su ce ne, za su zo su gaya muku ne su ce na tara sojoji ne muna ƙoƙarin yin juyin mulki. Ya ce har da ku ɗin nan da nake ƙoƙarin ƙwato ma haƙƙi, har da ku za a iya haɗawa a zage ni a ce abubuwan da na yi ban kyauta ba. Ya ce kuma fa waɗannan sojoji da suka kora, waɗansu sun kore su ne akan ƙa'ida, waɗansu kuma ba ma akan ƙa'ida ba, waɗansu kuma an kore su a bisa wani laifi da aka jefe su da su, kuma sun amsa laifinsu amma sun nema a yafe musu. Ya ce wani soja daga cikinsu ma lokacin da muke tattaunawan ya tashi ya ce, to in dai har ɗan Boko Haram da ya ci amanan ƙasa yake kashe mutane, za a kama shi ya zo ya ajiye makami ya ce ya tuba a yafe mashi. Ya ce ina ga su ɗin nan da suka bauta ma ƙasarsu suke aiki, da har za su yi laifi kuma su yi iƙirari su yi confessing da laifinsu, su nemi a yafe musu amma a ƙi yafe musu, a kore su a aikinsu. Mai Brekete Family ya ce da na ji wannan magana da wannan sojan ya faɗi, ya ce wallahi gaba ɗaya ya kashe min jiki, jikina ya yi sanyi. To a irin Najeriyan da muke ciki kenan fa, In dai ka ga ana bibiyan ka, ana ƙoƙarin maka lahani, to an ga ne kana da ƙoƙarin kawo wani sauyi cikin al'umma, kana da ƙoƙari. Shi meye ma laifin shi? Me yake yi? Shi fa human rights activist ne. Shi yana aiki ne akan aikin shi shine ainihin ƙwato ma marasa ‘yanci ‘yancinsu, yana kare ma ‘yan adam haƙƙinsu. Shi nashi aikin kenan, ba kamawa yake yi ba, ba kullewa yake yi ba, illa iyaka in ka zalunci wani ya bayyana ka kuma a yi ƙaranka, a ɗau hukunci a kanka. To shi ne ake har yanzu ba a rasa waɗanda suna ƙulle da shi, suna ba da yanda za su yi da shi ne. To kun ga wannan bawan Allah yana buƙatar addu'ar mu, tunda mu talakawa mu ne yake taimaka ma ga ainihin lalurorinmu na yau da kullum. Kuma Allah shi ne shaida, kuma kowa na gani cewa wannan bawan Allah yana iya bakin ƙoƙarin shi a bisa abin da mu muka gani. Kuma dama a ƙa'ida muna aiki ne da zahiri. A Sayyidina Umar yana cewa umirna an na'mala bi zawahir wallahu yatawallal bawatin, cewa mu an umarce mu ne da mu yi aiki da zahiri, shi Allah shi ne yake jiɓantan baɗini, wannan baɗini na Allah ne. To muna kyautata masa zato kuma muna masa fatan alkhairi, Allah ya ƙara kiyaye shi, ya tsare mana shi, Allah kuma ya taimake shi akan ayyukan da yake yi na alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.